Kai ka san ko karan hauka ne ya cije ka, na rantse da Allah ka kalle ni ka san na fi ƙarfin ka kifo ni akan mimbari wallahi.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Labaran za su zo muku yau muna safiyar Talata, 10 ga watan Almuharram na shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ga watan Yulin shekara ta 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Yanzu kan sai ku gyara zama domin jin cikakken labarin, inda za ku ji cewa an samu ƙaruwar kace-nace a arewacin Najeriya tsakanin malaman addini da matasa a kafafen sada zumunta, inda har ta kai ga zage-zage da kuma yi wa juna barazana. Wannan dai ya biyo bayan yekuwar zanga-zangar da wasu matasan ke yi a social media sakamakon abin da suka kira matsananciyar rayuwa da jama'ar yankin ke fuskanta, inda wasu malamai kuma suka fara jan hankali cewa zanga-zangar haramun ce a addinin Musulunci. Al'amarin ya ƙara rincaɓewa ne a makon da ya gabata bayan fitowar wani matashi inda yake kira ga 'yan uwansa matasa da su kifar da duk malamin da ya hau mumbari ya ce zanga-zanga haramun ce. An kuma samu wasu ɗaiɗaikun matasa da suka riƙa fitowa a cikin bidiyo daban-daban suna gargaɗi ga malamai, inda suke cewa malaman ba sa tausaya musu dangane da halin da suke ciki. Tun bayan fitar bidiyon da ke kira a kifar da malaman addinin Musulunci wanda ke haramta zanga-zanga, malamai da dama na arewacin Najeriya suka fara mayar da martani, inda wasu ke cewa za su ɗauki matakin ramuwa ga duk matashin da ya yi yunƙurin kifar da su daga mumbari. Ga abin da wani malami ke cewa.
Yana cewa duk malamin da ya hau kan mimbari ya ce muku kar ku yi zanga-zanga, ko kifo shi daga kan mimbarin. Na rantse da Allah, abin da ya faɗa kenan, ya ce ku kifo shi. To mas'alar shi ne, akwai wanda za ka iya kifowa, akwai kuma wallahi wanda ba za ka iya kifowa ba wallahi. Kai ka san ko karan hauka ne ya cije ka, na rantse da Allah ka kalle ni ka san na fi ƙarfin ka kifo ni akan mimbari wallahi. Wallahi ka san na fi ƙarfi wallahi. Wallahi ko karan hauka ne ya cije ka. Kuma wallahi kafin na fito sai na yi training, na rantse da Allah. Sai na exercise, na tada kwanji na. Wallahi in ka zo nan in na shure ka, na rantse da Allah sai ka haɗa ginin can wallahi. Da haka za ka iya kifo da wannan za ka kifo to, amma idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri.
Sai dai kuma wani malamin addinin Musulunci ya ce ba laifi ba ne idan an gudanar da zanga-zanga. Haka zalika ya ƙara da cewa zanga-zanga ba haramun ba ce, domin ko a baya shugabannin ƙasar nan sun jagoranci gudanar da zanga-zanga, alhali kuma an wanye lafiya. Mu dai addu'ar da muke, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Idan babu wani alkhairi a cikin gudanar da wannan zanga-zangar, muna roƙon Allah ya dakatar ya kuma magance muna wannan hali da muke ciki. Allah ya sa mu dace.